Assalamu alaikum, ai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha A. Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 7. Wasa-wasa lokaci ne ke gudu yayin da satuttuka ke zuwa suna tafiya, watanni na shuɗewa yayin da kwanakin biki ke matsowa. Nafisa ta ki kwantar da hankalinta, duk ta zarge ta rame ta fita hayyacinta, ji take da ta mutu da dai a ɗaura mata aure da Rashid. Kwance take a falo ta yi shiru, duk abin duniya ya ishe ta. Rashid ne ya shigo hannunsa ɗauke da wata karamar jaka mai shigen kyau, da gani ka san abu mai muhimmanci ne a ciki. Wuri ya samu ya zauna ya buɗe jakar. Ivy ta ga yana fitowa da su a gefen shi ajiye. Rubutu yake yi hankalinsa kwance, wato ita kaɗai ce take cikin matsala. Tashi ta ga yayi, firij ya buɗe, ruwa ta ga ya ɗauka. Kafa kai yayi ya shanye su tas, amma akwai kaɗan a ciki. Jefa mata roban yayi a zabure ta miƙe jikinta ta ba da ido yadda ruwan ya ɓata mata jiki. Ranta ne ya ɓaci matuƙa, amma ta make haɗiyar zuciya ta yi ta koma ta yi kwanciyarta. Shi ko a jikinsa sha'anin gabansa yake idan ya so ta kula sa. Tashi yayi ya dawo kusa da ita. Ɗago manyan idanuwan shi yayi ya kafe ta da su. Shiru ta yi, shi kuma ya ki ɗauke idonsa a kanta. Magana ta suma, ya idan Allah ka sa a fasa auren nan, tunda kai ma ka ce baka suna, sai ka je ka auri wacce kake so ka ji. Shiru yayi can kuma ya ce, in na fasa kewa zaki aura? Kanta ta ɗago da sauri, babu kowa, ni dai karatu zan yi. To na ji, amma a bisa sharaɗi ɗaya, in kin amince sai na fasa. Na ji, kuma wani irin sharaɗi ne zan yi in dai zaka fasa. Murmushi yayi matuƙar ƙarawa face ɗin shi kyau. Oke, ba komai. Kuma ba abu mai wuya ba ne ba sharaɗin ai, sai dai ke ma ki nemo wani ki aura, kin ga shikenan kowa ya je ya auri masoyinsa. Rashid ya san Nafi ba ta kula samari. Ba abin da ta tsana kamar ta ji wani ya ce yana son ta, uwa uba kamata maganar aure, ai har kuka sai ta yi. Haushi yanan ku akan nada, haushin kanta ta ji. Magana ta sa, ai ni ban da shi, sai ki nemo. Ai ko ni zan nemo miki. Ya dago ya kalle ta, tsaki ta yi, tashi ta yi tana gunguni a zuci, Allah ya isa, ba ta kaina time da na yi makiri mai bakin hali. Ban ta yi da ido har ta bace maganansa, haɗiyar zuciya ya sauke, iya rigima duk ta bashi tausayi. Ana gobe kamu ne Nafisa ta tafi gidan kakarta mahaifiyar Momi, tana kuka ta zayyane ma abin da Momi ke mata, tare suka taho da Hajiya. Faɗa sosai Hajiya ta wa Momi, ta ƙarewa Momi ta da haba yarinya da za a lallaba da rarrashi shine zaki sa ta a gaba, da mai za ta ji da auren dole da za ku mata za ta ji ko da mai. Hajiya ta ce lalle Momi ta bi Nafisa a hankali, sai da Hajiya ta yi shiru sannan Momi ta soma magana. Wallahi Hajiya ba irin lallabawar da ban wa yarinyar nan ba, daga ni har dadinta, amma ta ki kwantar da hankalinta. Shi ma Rashid din ba so yake yi ba ai. Kin san komai mungun halinta ne dai bana so ta saki ranta taƙi. Ya zaki da ita? Addu'a zaki mata. Tsananin ɗa da uwa sai Allah. Sai gashi Momi ta sake wa Nafisa ta jawo ta jikinta. Dama bakin ta take yi ba. Kawai tana so ne ta kwantar da hankali don ta yi sa'ar miji, don Rashid ba daga baya ba, akwai kyawun sura da sanin ya kamata. Don ko baba tsoho bai haɗa su ba, ita tana ma yarta shawarar samun miji kamar sa, sai gashi komai ya zo mata yadda take so. Kullawa sosai Nafisa ke samu a wajen Momi. Ranar Alhamis aka yi kamu a gidan Anti Maryam, kanwar Momi. Darewa kawai Nafi ke gidan, gaba ɗaya a firgice take, ba ta cikin hayyacinta. Ranar Juma'a aka yi yini a gidan Anti Hauwa. Asabar kuma Momi ce ta yi ginanta a gidanta. Yan kiɗan ƙwarya ta ɗebo aka tashi, ta sa Nafisa a gaba ta rinka shiga kala-kala, ita da ƙawayenta suka rinka mata liki. An zuba ruwan naira don Momi ma'aikaciya ce, likita ce mai zaman kanta a Saya Haya, kuma duk abokan jikinta sun hallara. Ƙawayen Momi ne suka ja ta zuwa fage tsakiyarsu suka sa ta cike suke da murna, rawa suke har da Momi ba a bar ta a baya ba. Bakin ciki ne ya kama Nafisa domin Momi dan Allah ita ba ta da matsalar komai sai tashiwa take yi. Hawaye ne ya sulalo a idon ta, hanki ta sa ta goge don bata san mutane suna ganin ta ba. Zaune nake akan kujera kamar an dasa ni, kowa harkar gabansa yake. Daga baya Mama Maryam ce ta zo ta kama hannuna ta yi cikin gida da ni. Can kuwa harabar gidan cike yake da jama'a. Ana sharholiya, kowa murna yake, amma ban da ni. Mama Maryam ce ke zuwa tana bani haƙuri, ta ce haba Nafi, ki bar kukan nan haka, ki ɗau ƙaddarar mana, banda ikon.
Hana auren da na hana. Ko in sama miki farin ciki da kwanciyar hankali. Kwanciya na yi na ci gaba da kuka na sai yamma lis aka tashi don Lahadi za a ɗaura aure a daren ranar. Ji nake kamar zan mutu. Kasa barci Nafisa ta yi ta kulla wannan ta kwance tunanin za ta raba kanta da wannan jarababban auren da yadda za ta tarwatsa shi. Babu abin da ta tsana da bakin cikin ganin da ya wuce Rashid. Ita kaɗai ta san tanadin da ta masa na rashin mutunci. Bangaren ango ko duk farin cikin da yake ciki in ya tuna Nafi ba ta son sa sai ya ji gabansa ya faɗi. Kallo ɗaya zaka masa ka san shi ma yana cikin damuwa. Ji yake kamar ya jawo gobe a ɗaura a wuce wurin. Ya ɗauke abarsa sai Lagos. Da misalin ƙarfe 10 na safe ƙofar family house ɗinmu da ke ƙauyen Gawasu, don a can za a ɗaura auren. Ƙofar gidan ya cika maƙil da jama'a. Jama'a da dama sun samu halartar ɗaurin auren daga Lagos. Abokan Alhaji Hassan da na Abdulrashid ma ba a bar su a baya ba. An ɗaura aure akan sadaki ₦100,000. Ina ɗaki na zaune ko ina jiki na rawa yake yi. Ai ina ji an ɗaura auren na ɗora hannu a kaina na kurma kururuwa. Ina miƙewa na zube a ƙasa gaba ɗaya kaina suka yi a gigice. Ɗauka ta Rashid ya yi rungume a jikinsa, gumi ne ke karyo masa, ya ma rasa mai ya kamata ya yi. Kansa ya ɗago, Daɗi su ma ta yi hankalin Daɗi ma a tashe yake. Gwaggo Aisha ce ta miƙo masa ruwa, shafa man ruwan yayi, amma shiru Nafi bata farfaɗo ba sai da aka tuttula ma ruwan roba guda sannan Nafisa ta farka. Buɗe ido na na yi babu mutane a ɗakin bayan Daɗi da Gwaggo sai Rashid da ke rungume da ni. Baba Tsoho da Inna ne suka shigo a tare. Zumbur na miƙe zaune ina karewa kowa kallo, ido na ya ɗauka sauka akan mahaifina. An ce wai da gaske ne an ɗaura min aure da Rashid? Rufe wa mutane baki, ban san shashanci in ji daɗi. Ba wai ba ne an ɗaura sai ki kashe kanki. Rashid irin shi yayi dubutu a ɓace yake. Ka ji man yar iskar yarinya. Yanzu dan an ɗaura auren shi har da su ma. Goshinsa ya ɗan shafa, waje suka koma. Inna ce ta miƙa wa Nafisa ɗakin. Ƙin amsa ta yi, kwanciyarta ta yi. Shikenan ita kan ta shiga aljanna ta kasa fita, haƙuri kawai zan yi komai ya wuce. To ma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.